Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'ad. Ayyuhal mustami'un, alaina an nahtam bi hadha ash-shahr. Hadha ash-shahr fursatun nadira قد لا تتكرر، فعلينا أن نستغلها استغلالا كبيرا. ‘Yan uwa masu girma, Allah tabaraka wa ta'ala muna yi mashi godiya da ya sanya mu cikin waɗanda suka halicci wannan wata, watan Ramadan, watan Alƙur'ani, watan azumi, watan tsayuwa na dare, watan zikiri, watan istighfari, watan karatun Alƙur'ani, wata na zuwa umra, wata na neman gafara, wata na yau ta salati ga Annabi Muhammad, watan addu'a. Ya kamata, bal ya wajaba akan mu gaba ɗaya mu ƙara godiya bisa godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala saboda ni'imomin da ya mana na wannan wata, musamman a duniyar mu na yau, musamman kuma ƙasar mu Najeriya, wadda a wancan shekaran a daidai wannan juma'a ta farko ba inda aka yadda a taro a yi sallan juma'a saboda tsoron corona da dokokin da ake ta fitarwa akan corona. Amma sai Allah ta'ala ya rayar da mu. Wasu wannan watan kaɗai suka gani, ba a maimaita musu irin wannan taron da muke ciki ba. Amma mu Allah ta'ala ya zaɓe mu, ya sanya mu cikin wanda suka ga corona da musibobinta da kuma kusan bayanta, da an sake taruwa a masallatayya a yi juma'a irin wannan, a yi tafsirai. Akwai bukatan godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai abubuwa masu yawa wanda suke nuna mutum ya gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Daga ciki a wannan wata mutum ya inganta azuminsa, ba yin azumin kawai ba, a yi azumi sahihi, azumin da babu giba a cikinsa, babu ƙarya, babu annamimanci, ba kawai barin abinci da abin sha ba, ingantaccen azumi wanda gaban jiki ga baki ɗaya sun shagaltu wajen yin azumi, da ido da baki da hanci da ƙafa, kowa yana azumi. Domin Allah ta'ala ya farlanta wannan azumin a wannan watan ba a waninsa ba. Sa'an nan manzo sallallahu ya bamu albishir na cewa duk wanda ya wannan azumin yana mai imani, yana mai neman lada, Allah zai gafarta masa dukkan zunubansa. Allah ya gafarta mana gaba. Sa'an nan abu na biyu, mu yawaita tsayuwa na dare, musamman tarawi, wanda ya zo a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana yin shi a jam'i a cikin masallaci. A dage, kar a bar shi dan ya hana mutum halatta, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya bada albishir, ya ce duk wanda ya tsayawan dare a watan Ramadan, Allah zai gafarta masa dukkan zunubansa. Abu na uku, yawan karatun Alƙur'ani mai girma, saboda a wannan watan Allah ya saukar da Alƙur'ani. Sa'annan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril alaihi salatu wasallam, shugaban mala'iku, yana zuwa duk dare, duk daren Ramadan zai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi karatun Alƙur'ani da shi duk daren Ramadan. Shi yasa hadisai sun inganta a shekaran da ya azumi na ƙarshe, sanda suka soke Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau biyu da Jibril alaihi salatu wasallam. Saboda wannan wata ne na karatun Alƙur'ani, na fahimtar ma'anonin Alƙur'ani, kamar yadda wannan ƙasa alhamdulillah malamai da almajirai suna ba da lokutan su domin su fassara wa mutane harshen Larabci na Alƙur'ani zuwa harshen da ake ji. Saboda ka a dage a samu wani abu na karatun Alƙur'ani, wani abu na ma'anan Alƙur'ani, da kuma ƙara aiki na gari-gari da Alƙur'ani mai girma. Abu na hudu, akwai bukata na yin sadaka, saboda akwai yunwa a ƙasar nan a yanzu. Allah ya jarrabe mu da musibu daban-daban. Mutanen da ba sa roƙon kowa Suna da kiwo, suna da gona, sun zamanto sun bar ƙauyukan, sun bar garuruwansu, sun zamanto masu hijira a ƙasan haihuwarsu ba da laifinsu ba. Ga 'ya'ya, ga mata, ga babu abin da za a ci. Ya zama wajibi akan wanda suke da hali, musamman a wannan wata, musulmi ya waye gari bai san me zai ci da sahur ba, balle da me zai sha ruwa da yamma. Akwai buƙata mai yawa na masu dukiyanmu su fito da abin da Allah ya ba su, su taimaka ma wa'annan gajiyayyun, musamman wanda suke ƙauyuka. Wannan zai sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya daraja su, ya girmama su, ya gafarta musu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance karimi, mai bayarwa. Bayarwa ba kuɗi ne kaɗai ba, hatta sakan fuska yana cikin bayarwa, magana mai kyau yana cikin bayarwa, tarban mutum da girmama shi yana cikin bayarwa. Hadisin Abbas, Allah ya ƙara mushi yadda, ya ce babu wadda ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam karamci, ba a taɓa ganin mutum ɗan adam mai karamci irinsa ba. Amma karamcin suna ƙaruwa a watan Ramadan idan sun sadu da Jibril alaihi salatu wassalam. Kuma saduwansu, hadisai sun nuna suna mudarasa ne na Alƙur'ani mai girma. Saboda haka mu zamanto karimai, wanda bayi da shi shi ma ya ba da kaɗan cikin abin da Allah ya bashi, saboda ya koyi da Mustafa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen bayarwa da karamci. Akwai buƙata na yawan ambaton Allah, zikiri safiya da maraice, wanda ba abu ne mai wahala ba, ba nauyi ka ɗora a kanka ba. Ka ambaci Allah da harshenka, ka samu lada babu iyaka. Ya kamata mu ƙarfafa harsunan mu akan yawan ambaton Allah, domin a shagaltar da harshe daga faɗin abin da zai rusa azumi. Daga cikin abin da ake so da yawa, yawan istighfari, saboda zunubanmu suna da yawa, ba sa ƙirguwa, dare da rana, babba da yaro, talaka da mai kuɗi. Mu yi amfani da wannan dama mu roƙi Allah gafara. Allah mai gafara ne. Cikin abin da ake buƙata ga masu hali, bayan sun saukar da nauyin da ke kansu, ba rungumo bashi ba ko cikin wahala, zuwa umra a watan Ramadan, domin umra a watan Ramadan yana daidai da ladan wanda ya haji da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saka wanda suke da hali, bayan sun taimaka wa gajiyayyu ƙauyuka da birane, to babu laifi, hasali yana da kyau su je su yi umra su ƙara samun lada. Daga cikin abin da ake buƙata a wannan wata mai tarin albarka, yawan addu'a, yawan salati ga Annabi Muhammad, domin idan ka mai salati ɗaya, Allah zai ma 10. Sa'an nan yawaita addu'a. Muna da buƙatar addu'a a ƙasarmu Najeriya. Ko ka yadda ko baka yadda, muna cikin ibtila'i babba wanda shekaru aruru ba a ga irin wannan ibtila'in ba. Babu abin da zai kuɓutar da mu illa gyara halayenmu da wayan addu'a, gyara halayenmu da yawan addu'a. Mu daga hannu sama, mu gaya wa Allah mu bayinsa ne, mu gaya ma Allah rauninmu, mu nuna wa Allah mun tuba, Allah ya ansa addu'o'inmu, saboda mu samu sauƙin bala'i da muke ciki a wannan ƙasa. Ɗan uwa masu girma, wannan wata tana tare da albarkatu masu yawa. Kar mu bari ta ƙwace mana ba a sanya mu cikin wanda a gafarta ba. Allah ta'ala ya gafarta mana.